Ai matarka ta haihu, a zo a ga katan katan nan ta sha madara ka gani. Wallahi in dai aka sha madara, ruwan zafi bai da wani amfani. In dai ta samu magani, ta samu madara, sai ka ga mace tana jego tana sheki. Amma yarinya a rinka jibga mata ruwan zafi, ga wahala haihuwa, ga ruwan zafi, wannan ba daidai ne ba. Don haka a bari yaron nan ka sai masa tufafi, ka tanadi rayuwarsa. Idan baka iya haka, kada ka haihu. Ana ganewa? Haihuwa ba matsala bace, ba a taɓa samun inda haihuwa ta zama matsala ba. Inda haihuwa matsala ce, da annabi ba zai roƙawa Anas dan Malik ba. Da yawa annabi hidima shekara 10 yana wa annabi hidima iri daban-daban har annabi ya koma ga Allah. Lokacin da annabi ya tashi masa addu'a, ya dafa kansa ya ce, ya Allah, wannan yaro Anas dan Malik, ya Allah kai masa albarka. Wannan yaro, ya Allah ka bashi yawan ƴaƴa, ka bashi yawan dukiya. Kuna jin wannan? Ka tsawaita shekarunsa. Anas dan Malik ƴaƴansa da suka riga shi mutuwa sun fi 100. Ana ganewa ai? Haihuwa ba matsala bace. Da matsala ce annabi bai cewa ya Allah ka bashi yawan ƴaƴa, bai roƙa mai wahala. Ba haihuwa bace matsala. Yanzu muna da irresponsible parent, kuma wannan matsala ce ta gwamnati. Dole gwamnati ta tsaya kan kowane uba ya ciyar da ɗansa ko a casa shi. Wato Allah yana da hikima da yasa ni ba gwamnati ba ne. Wallahi wallahi duk wanda na ga ɗansa a titi, kawai abu ɗaya nake so ya nuna man ubansa, ya ga yadda za mu kwashi. Wallahi ciyarwa da riƙe gida, kuna ji na? Akwai wahala. Eh, ai tun daga mace za ka gane haka. Kasan su mata liman ba wanda ke cin abinci, kuma suna da gaskiya, dole su ci abinci. Ku yi haƙuri, ai gaskiya ce. Mace akwai wahalhalun da mace take da yawa da zai sa ta ci abinci, kuma tana buƙatar wasu abinci ma na musamman. Wannan ƙa'ida ce da muka sani. Idan an ce yara ƙanana, yara ƙanana suna da cin abinci. Ana ganewa? Wannan shine. To kaji, shi yasa duk mutumin da yake inkarin haihuwa da tara 'ya'ya, mu muka ce ya zo ya kalubalance mu. Mu muna neman shi. Eh, duk wanda yake ganin tara 'ya'ya illa ne, sai muka ce idan a turance zaka zo ka zo, in a larabce zaka zo ka zo, in ma da wace fiska zaka zo ka zo ka kalubalance mu. Tara 'ya'ya ba matsala ba ne. Menene matsala? Rashin tarbiyya. Mutum nawa ya haifi ɗa ɗaya ƙwallin ƙwal a unguwa ya buwayi mutane? Ɗa ɗaya ya haifa. Akwai wanda ɗansa ya mutu ya ce ya gode wa Allah. Ɗan kenan guda ya mutu kuma ya ce ya gode wa Allah. Saboda ɗan ya zama bala'i gare shi, ya zama bala'i gawa ga al'umma. Ashe ba tara 'ya'yan ba ne. Yanzu kana so in baka misalin masu 'ya'ya suna da yawa, irin su Alaramba Yahuza Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya. 'Ya'ya sun fi 40, irin Sheikh Sani Yahaya Jingir, irin su Sheikh abin nan Hassan Said Jingir, suna da yawa masu 'ya'ya da yawa. Tun da dadewa na san Sheikh Muhammad Sanusi Khalil yana da 'ya'ya da yawa. Eh, to sai kuma shugabanmu a Sheikh Muhammad Awwal mai gaskiya. Ana ganewa ko? Shugaban majalisar malamai. Eh, ƙoƙari nake in kamo shi dan na san yanzu kila ya kai 40. Shi ma tafiyar ta tafi. Kai da kaga malam ka san rayuwarsa akwai albarka ciki. Ana gane wannan? To kaji, mu ma muna yunkurin mu kamo su. Ina jin ban kai 40 ba, amma na kusa ni ma. Kuma haka za mu ci gaba da yi. Insha Allah ba zan rasa kamar 35 ba ko 30 da wani abu. Ana ganewa ai. Wannan shine. Ban ji ba. A ai yanzu aka fara. Haba mala. Ai yanzu aka fara. Ai abin da ban yadda da shi ba, ko abin da yake taba ni, mace ta ce za ta dan dakatar da haihuwa, to na me? Ai ina da rai ne zan yi. In na mutu ba shikenan ba? Ai kana da rai kai abin da zaka iya, ko da 100 ka haifa. Kai ma ka ba da taka me? Gudunmuwa. Wallahi jama'a muna yaki da bara. Don ba alheri ba ne. Amma ba mu yadda kuma a soki haihuwa ba. An gane bambancin? Haihuwa gefenta daban, bara gefensa daban. Idan ka ce yara, yanzu ka je nan duk mabarata zaka samu Hausawa ne. ‘Yan Zamfara ne, da ‘yan Katsina, da ‘yan Sokoto, da ‘yan Jigawa, na san kuna jina. Mu ne dai masu bara.
Idan an faɗa ka ce wai an soke mu, to ka daina baran mana, to ka daina mana. Me yasa muke bara? Mace ta biya mota daga Jigawa, daga Kano ta tafi Lagos yawon bara, ko ka ce bil ahara yawon tambada, ko ba haka ba, har ma ta haifi 'ya'ya haka. Wannan ba alheri ba ne, ba daidai ba ne, kuma abu ne da ba za mu yarda da shi ba. Duk malamin da yake cewa dan an hana bara an hana karatun Qur'ani, ƙarya yake yi. Bara daban, karatun Qur'ani daban. Ana ganewa? Yara ka kai su makaranta ka biya. Ana gane wannan ai. Ba dadewa ne wa yara biyu, ai ga malam, ne wa yara biyu walima. Makaranta hadda Qur'ani na kai su uku, guda biyu sun haddace Qur'ani. Ina fata an gane wannan. Ga boko ga Qur'ani, sun gama hadda kuma sun gama JS3. An gane wannan ko? Na dawo da su gidana Abuja kwanan su uku ko sati basi ba, na sake biyan wata makaranta na kai su, na ce kai a bar bokon a dandaki Qur'anin na kamar shekara guda, sai a zo a ci gaba da bokon. Ana gane wannan? A inda suke ni ke ba da abinci, ni ke biyan makaranta. Yaushe zaka ce ka haifi ɗa? Ɗazu da safen nan a masallacinmu muka ga yaro ɗan ƙarami, wallahi dukkanmu tambaya muke, yanzu wannan yaron yayi hankalin da za a kawo shi bara? Gashi ɗan ƙarami ga roba a hannunsa ya zo yana roƙon abinci. Me za ka faɗa wa Allah a filin alƙiyama? Kana da magana? Me za ka ce wa Allah? Ciyarwa akwai wahala, sai namiji ya jajirce. To kaji, nakan gaya wa mutane wannan ne saboda min babin shukuri ne da kuma sanin cewa muna iya yi a wasu lokuta, kamar yanzu da azahar idan na zo gida an sa ma yara abinci, wannan tiran sama da yaro 10, ga wani can ma, ga wani can ma, haka dai. Kasan wannan aikin ba ni ke yi ba, Allah ke yi, ni dan aike ne. Ana ganewa? Wallahi wani lokaci na ga wannan, yanzu wannan tiran da aka yi wa ƙawanya, kawai an jima sai ga an ɗaga tiran an cinye shi fa kenan, sai a ce je ka ƙaro, sai je ya sake zubowa yanzu. Da daddare haka za a yi fa, gobe da safe haka za a yi, kuma a gama a ce kuɗin makaranta, transport za mu makaranta. Jama'a muna gane wannan? Wato idan Allah ya baka aiki ka karɓa da zuciya ɗaya, zai rufa ma asiri ka yi aikin. Amma idan ka nuna wa Allah kai mai wayau ne, sai ya baka da wayanka. Wato ka haifi 'ya'ya, wai sai mutum ya cire 'ya'yansa a ɗakin da suke kwana sai ya kai su makaranta allo, shi sai ya ƙara aure ya sa mata a ɗakin. Ana gane magana? Ɗakin da 'ya'yansa ke kwana sai ya ƙaro mata a ciki, sai ya tura su makaranta. Ba a ce makaranta allo ba mu da makaranta da ta ba Ƙur'ani gudunmuwa kamar makaranta allo. Wannan kuma yana nan har alƙiyama ta tsaya, wannan falala ta makaranta allo tana nan. Amma mu magana da muke yi, idan ka kai ɗanka ka dire, malam mu ga ka dire buhun wake, buhun shinkafa, galan ɗin mai. Ana gane wannan ai, ka ba malam wani dunkulin kuɗi, in ɗanka bai da lafiya kai shi asibiti. A cikin yaran da na kai su karatu, malam da shi muka je, ba a gaya mana ba ranan ko da muka je unguwar mu duba yaran, na sami yaro ɗaya a asibiti ana mai ƙarin ruwa. Ana ganewa? Ko da muka je yana asibiti ana mai ƙarin ruwa. Me wannan yake gwadawa? An kawo yaro inda in bai da lafiya za a kai shi asibiti. Idan ba ka biya za a kai shi. Jama'a kun fahimci matsalar? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Allah ya gyara zuciyarmu. Ni da kuke gani nan zaune, na tsani bara, na tsani roƙo. Mutum in na ga ɗan maula ne, ɓata min rai yake. Sauran ƙabilu sun fi mu zuciyar nema. Ana ganewa ko? Yawwa. Kwanan nan aka buɗe wani gidan biredi. Mace, ‘yan kudu nake magana ba mu ‘yan arewa ba, maroƙa. Wayancan ‘yan kudu, mace za ta ɗauki wannan biredin, ta zagaya da shi a kwando a kanta, a rana sai ta sai da biredin 30,000, 50,000, duk a 10,000 tana da 1,000. Ana ganewa? Wannan bai fi mata bara ba? Me yasa mu muke son bara? Bayan annabi ya ce yadul uliya khairun min yadis sufla.
Hannun sama yafi na ƙasa daraja. Kar ku ji muna cewa a yi ciyarwa, to kuma muna hana a bara. An fahimci matsalar? Wanda ba ya da shi a taimake shi. Amma wallahi jama'a, musamman Hausa Fulani, abin da yasa nake faɗa muku gaba gadi, saboda ni ɗin nan uwanku ne. Ai ba kabilanci ba ne ko? Ni ma dan uwanku ne, shi yasa nake faɗa muku. Idan ba mu canja ba, al'amuran mu za su ci gaba da lalacewa. Dole mu saba da sana'a da ƙoƙarin nema. Ƙoƙarin nema ba zai yiwu ba baka sana'a ka sanya ma wani idanu. Wai wani na da arziki bai bani ba, ya ƙi ya baka, kar ka je ka nemi naka. Allah ya gyara zuciyarmu. Ƴan uwa, na san lokacin mu baya da yawa, kusan muna tunkarar lokacin sallah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa taimako yana daga cikin at-tahaddathu bi ni'matillah. At-tahaddathu bi ni'matillah. Mutum ya faɗa cewa Allah ya masa ni'ima, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Idan Allah ya maka ni'ima, wato ka faɗa ko ka yaba cewa Allah ya maka ni'ima. Ta wace hanya? Ta hanyar ɗauka ka ba wani. Ta hanyar me? Ɗauka ka ba wani. Duk mutumin da ya saba roƙo, da wuya ya abin kirki. Ana ganewa? Amma in ka sa zuciyarka kai kake so ka bayar. Yau azumi saura kwana sha nawa? Mu ɗauka 15 ko 14. Kawai daga yau ki fara aje naira 50 ko naira 100 cikin ɗan abin da kike farɗa a cefane, ɗan abin da kike kwantala. Ko ba haka ba? Ai, da yawa a karatu za ku ji ina faɗin wannan. Muna gaya wa maza, amma kuma fa ku ɗan rago hannu. Abin da muke gaya wa maza shine idan gidanka cefanen 1000 za a yi, don Allah ka daure ka riƙa ba da 1500. Matarka ta azurta dalilinka, in ba ta azurta dalilinka ba, a ina za ta azurta? Ƙarƙashinka ba take, ka tattara ta ka ajiye a wuri ɗaya ka killace. To kamata ya ka ɗan buɗa mata. Ana ganewa ai. Yawwa, idan mace ta ɗan kwantali kuɗin cefane ta kwantala, saboda iyayenmu mata ko ku da tausayi, sai kuma ta ɗauki wannan kuɗin ta saiwa 'ya'yanka sutura, baka sani ba. Ta ɗauki wannan kuɗin kuma ta yi hidima a bikin gidanku, baka sani ba. Ana gane wannan? To mata haka suke. Da haka muke cewa mu dai duk kwaban da mata suka ɗauka a cefanenmu mun yafe masu. Ana gane wannan? Saura muna fata Allah ya sa su yi haka. In dai mun fi ƙarfin kuɗin har mun ba da shi a yi cefane, to idan aka ɗan rage wa miya quality ko quantity, to mun yafe. Mun san kuma za a yi. Ana gane wannan ko? To wannan ɗan abin da kike samu da ɗan kwantale-kwantalen da kike yi da sana'a, ki ɗauka cewa Ramadana ke ma za ki taimaki mutane. Ki kaddara cewa ke kunun tsamiya zaki, ko a'a kunun gyaɗa zaki, daga nan zuwa Ramadan zaki tara wani abu. An fahimci wannan ko? Kuma kila ma in kin tashi ciyarwa ki kawo wuri na. Ko na yi nesa? To ga shugabannin malamai. Tunda ni na yi nisa. A yi ƙoƙari a yi wannan ciyarwa, Allah ta'ala ya ba da iko. ‘Yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja kunnenmu cewa ya ku masu imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar cikin abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Akwai ranar da ba abota, ba kasuwanci. Muna gane wannan? Yanzu muna da dama. Muna da me? Muna da dama mu yi. Akwai lokacin da ba mu da damar. Kuɗinka ne, amma sun fita daga naka sun koma kuɗin magada. Ba haka yake faruwa ba? Cikin minti ɗaya, kuɗinka ne, kana iya yi wa kanka abin da za ka samu a lahira. Yanzu ya kubce a hannunka ya koma nawa? Na magada. Ya koma na magada. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa da kanmu za mu yi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce ba a yin hasada sai akan abubuwa guda biyu. Mutumin da Allah ya bashi arziki kuma ya bashi zuciyar ciyar da arzikin saboda Allah. Duk abin da zaka ciyar ana so ka kula da gidanka, ka kula da 'ya'yanka.